DHL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba makon mu sai da zakara. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka, don shi zai ba mu ƙarfin kawo muku labarurruka. Ku saurara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Taken mu ba makon mu sai da zakara. Turka shi, kamar yadda kuke gani, wannan waje da kuke gani inda sojojin Najeriya suka samu nasarar harbe 'yan bindiga, jigajigan 'yan bindiga wadda suke kai hare-hare a wannan ƙasa. Kun san ƙasar mu ta Najeriya tana, especially arewa, muna fama da 'yan ta'adda wadda suke kai hare-hare a wannan ƙasa tamu mai albarka. An yi tun last regime na wancan gwamnati, an yi ana ta fama yadda za a yi controlling din insecurity, wato rashin tsaro a wannan ƙasa tamu, amma abin ya ci tura. Amma a yau gashi nan Allah ya bada sa'a, Commander in Chief of Army Staff na Najeriya ya fito ya yi bayani. Kamar yadda kuke gani a bidiyon nan, an je an samu mafaka inda 'yan ta'adda suke ɓoye makamansu da inda suke yada zango a cikin daji. Aka kai musu hare-hare ta sama da ƙasa, an kashe manya-manyan kwamandojin 'yan ta'adda, an kashe manya-manyan kwamandoji, kamar yadda ya zo mana a rahoto daga BBC da kuma DHL Hausa News TV. Kada ku manta dai, wannan waje da kuke gani shine makwarara inda 'yan ta'adda suke ɓuya tsakanin Niger zuwa Zamfara zuwa Sokoto. Kaga dai, mai sauraro, ya kamata ka tsaya domin ka kalli yadda wannan abun ya kasance, kuma yadda aka samu aka shawo kan wa'annan 'yan ta'adda har aka samu aka kashe jigajigansu, wanda a wannan karan sojojin Najeriya sun taka muhimmiyar rawa, especially sojoji na sama, don sun yi amfani da manya-manyan makamai har da rocket launcher, wato wadda ake kiranta bazooka, suka harba a wannan wajen, shine ya rugurguza wajajen nan. Wannan daji da kake gani, mu da kanmu muka yi tattaki, mu DHL muka je, muna tare da security, manya-manyan security, muka je domin mu sanar da mutane abin da yake faruwa. Kaga wannan waje ita ce mafaka na wannan 'yan ta'adda wadda suke ake kira da 'yan bindiga ko kuma 'yan Boko Haram ko kuma kidnappers. A nan da aka samu tsakanin Sokoto zuwa Zamfara zuwa wannan. Kaga wancan mutum ɗaya da ake gani, ana tsammanin ɗaya daga cikinsu ne wadda ya ba da haɗin kai ya fito yake cewa shi ya yi surrender ma sojoji suka kama shi, wadda shi yake tona asirin abin da yake faruwa. Akalla ya ba da bayani, shi wannan ya ce sunan shi Bashir Yakubu, ya daɗe yana wannan aiki ta'addancin, har ya yi submitting bindigarsa AK-47 da alburushi wadda ya kai akalla guda 1000, wadda yake ɗauke a cikin buhun bako. Wanda ku biyo mu a wannan tashar namu mai albarka, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa domin mu nuna muku abin da ya faru. Wannan dai bidiyo ya kamata ka fara kallon shi daga farko har ƙarshe. Muna nuna maka ne inda 'yan ta'addan nan suka samu mafaka. Zaka ga wajen kamar daji ne haka, amma da 'yan kango da gine-gine. In ka yi gaba kaɗan can, rami ne wanda ya kasance gidajensu ne a waje inda suke mafaka ko da an kawo hari da bindiga, saboda wa'annan 'yan ta'addan akwai masu yi musu training, akwai masu ba su mafaka irin na salo na yaƙi. Shi yasa 'yan ta'addan nan suke gagara. Sannan kuma shi wannan bawan Allah da aka kama ya so tona asiri, ya ce definitely akwai masu sponsoring ɗinsu, kuma manya manyan 'yan siyasa ne, jigajigan 'yan siyasa, amma bai faɗi sunansu ba. Kuma hukumar sojoji ta kama shi, bata ba da daman a tirsasa shi domin ya faɗi ko suwaye ne. Mai sauraro, kar ka manta kana sauraron wannan labarai, cikakkun labaran nan daga DHL Hausa News TV. Ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka. Ka tuna fa taken channel ɗinmu, ba makon mu sai da zakara, kuma dandalin Hausa Labarai ne. Wannan waje da kake gani waje ne kamar rafi inda su 'yan ta'addan har wai kiwo suke yi na 'yan dabbobinsu, kuma a nan suke zuwa suke amfani da wannan ruwa da wasu abubuwa. To duk an zo an yi tackling ɗin wajen, saboda da farko ma yanda sojojin Najeriya suka yi amfani don su yi tackling wannan ruwa da kake gani, sai da aka yi poisoning ɗin ruwan, aka sa wa ruwan guba. Wasu su ɗayan ta'addan nan da suka yi amfani da shi da amfani da wannan ruwa, duk yawanci cikin su ya kulle, suka faɗi a wajen nan.
Sojojin Najeriya sun yi amfani da ƙwaƙwalwa mai ƙarfi suka same su a kwance, wanda a nan gaba za mu nuna muku yadda aka je aka kama su ba tare da wani shan wahala ba. Amma akwai jigajigan 'yan bindigan wanda sai da aka yi ba ta kashi, aka yi harbi iya harbi, wanda kamar a bayan da na gaya muku, sai da aka yi amfani da rocket launcher, wato bazooka, wannan bindiga mai tarwatsa waje, ita ta tarwatsa har ta tarwatsa manya-manyan kwamandojin 'yan bindiga. Mai sauraro, kamar yadda kake jin labarin nan, ba makon mu sai da zakara, ka biyo mu domin ka ga full video na wannan ta'addanci da ya faru da kuma irin nasara da sojojin Najeriya suka samu akan 'yan bindiga daɗi. Saboda haka ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, don shi zai ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku cikakkun rahotanni. DHL Hausa News TV. Mai sauraro, ka biyo mu dai. Kana kallon wannan wajen da muke muka zooming, nan ne aka samu aka kama babban ɗan cikin ɗan ta'adda wanda ya bada sunan shi Sarki Makut. Sarki Makut ba a taɓa jin sunansa ba sai a wannan karan. Ka biyo mu ka sha labari. Mai sauraro, za mu sako muku bidiyon yadda aka yi artabun nan, amma ya yi against policy na YouTube, saboda haka ba dama mu sako muku wannan bidiyo. Amma ku biyo mu a wannan link ɗin namu na BBC ko kuma Legit domin ganin yadda artabun ya faru. Domin samun cikakkun rahoto, ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alama.